مرحبا بك.
بسم الله.
Makana Aiwa.
Ina zuwa. Zai magana da bawa Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه ومصطفاه، عليه صلوات الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ina cike da farin ciki haɗe da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu wannan dama a cikin ni'ima ta musulunci da ‘yan uwantakar addini, muka samu damar kawo wannan ziyara ta da'awa da kuma ƙarfafa ‘yan uwantaka ta addini a tsakanin mu da ku da kuma tsakanin ku da junanku a nan ƙasashen Turai, wanda har Allah ya kaddara yau gashi na kawo ziyarar farko a wannan masallaci naku, Masjidul Huda, a nan birnin Barcelona a ƙasar Spain. Wannan ita ce ziyarata ta farko a birnin Barcelona, duk da cewa a baya na shigo Spain amma ban zo ta wannan yankin ba. Abubuwan da na ji dangane da ku ya tabbata. Ya tabbata ta fuskar yadda na ga 'yan uwa da muka yi ta magana da su suna shirya yadda za su karɓe ni, da shi Imam Dr. Maiga da kuma ɗan uwa Alam Shamun, da suka ajiye al'amuransu suka je suka karɓo ni cikin 'yan uwantaka da kyakkyawan yanayi. Sai kuma gashi na zo na tarar kun zauna tuntuni kuna ta jira, sai ya zama direct daga airport, ban ma je ko ina ba, sai dai mu zo mu haɗu da ku, wanda yake nuna ƙarfin alaƙa ta ƙauna da Allah ya haɗa zukatanmu a kai. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da ganin yadda kuke zaune a cikin aminci da mutunta juna da ƙaunar juna da yin aiki tare. Inda ba don wannan yanayin kyakkyawa da kuke zaune a cikinsa ba, da ba zan same ku gaba ɗayanku a dunkule a wuri guda ba. Mu kuma koyaushe abin da muke son gani kenan, mu riƙa ganin 'yan uwanmu musulmi, musamman kuma ku da kuka fito daga tsatson Afirka, musamman kuma waɗanda kuke magana da harshen Hausa, duk inda kuka je kuna yin kyakkyawan wakilci wa addininku da 'yan uwanku da kuma al'adunku. Wannan yana yi mana daɗi ƙwarai da gaske, yana kuma ƙarfafa mana gwiwa a wannan harka ta da'awa ta musulunci. Da'awar musulunci kamar haja ce Wadda duk mai sai da kaya yake buƙatar ya ga an zo an taya kayan shi an saya. Ba kaya ne da kake so ka riƙe a wurinka ba, kana so ka watsa a duniya, kamar yadda mai sai da haja zai baza kayansa a saya a biya shi, haka mu ma muke so mu baza a saya, Ubangiji ya biya mu. Da bazar ku ne muke rawa, kuma da ganin fuskokin irin ku ne muke ƙara jin ƙwarin gwiwa har ya zama aikinmu muna yi masa fatan ya zama Allah ya karɓa. Da ni da irin ‘yan uwa iri na ɗaliban ilimi, inda muke samun farin cikinmu na ƙarshe, inda ya fi ko'ina, shine mu ga kanmu a cikin masallaci ko a makaranta ko a wani taro na addini, inda za mu ga ‘yan uwanmu muna faɗa suna saurara, muna karantar da su suna karɓa, muna kuma ɗora su akan shiriya ta addini da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma suna rungumar hakan. Ba abin da ya fi daɗi a duniya ga mai da'awa ta musulunci kamar wannan. Kullum muna fata ne mu ga mun tafi akan turbar abin da Allah ya faɗa: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Babu wanda ya fi yin magana da ta fi kyau sama da wanda ya yi magana da ta shafi kira zuwa ga Allah. Bayan ya kira waɗansu, shi kuma sai ya aiki mai kyau, kuma ya rinka tutiya da alfahari na godiya ga Allah akan cewa shi musulmi ne. Wato wannan musulunci shine mafi girman ni'ima da Allah ya taɓa yi wa bil'adama. Ni'imomin Allah akan mutane suna da yawa. Alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ce, ba kwa ganin ne yanda Allah ya hore muku abubuwan cikin sama da ƙasa, kuma ya yalwata muku ni'imominsa da na fili da na ɓoye? Ni'imomin Allah suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku yi lissafin ni'imomin Allah, ba za ku iya kidaye su ba. To amma kaf ni'imomin Allah, babu ni'imar da ta wuce ni'imar addini. Yadda za ku gane haka shine, galibin ku kun baro Afirka kun zo kun zauna a nan, kuna ganin mutane kuna cuɗanya da su waɗanda mutane ne irin ku, sun yi iya ƙoƙarinsu sun gina ƙasarsu, sun kyautata zamantakewarsu, suna yin jagoranci na gwamnati na adalci daidai gwargwado, kowa ana ba shi haƙƙinsa. Sannan duk wanda yake zaune a ƙasa yana morar cewa ya samu wani abu na rabo daga ɗan adamtaka, wanda hakan ya sa kuna ganin ƙauna da karɓa a wurinsu. Waɗansu daga cikinku suna da ‘yanci a nan sama da irin ‘yancin da suke da shi a Afirka. To amma kash, Allah bai ba su addini ba. Yanzu za ka samu wani shi yana jin tausayinka akan kai ɗan Afirka ne, yana gani ya taimake ka. Amma babban abin tausayin, shi bai ma yarda akwai Allah ba. Duk ranar Allah in ka fita, sai ka ga mutumin da za a iya wuni da shi ana hayaniya, shi bai yarda akwai wani wai shi Ubangiji ba. Kai kuma ka kwana lafiya, ka tashi lafiya a cikin addini, duniyar gwargwadon abin da ka samu, kana kuma tsammanin cewa in ka je lahira Wa ma indallahi khairun wa abqa lilladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Kana kyakkyawan zaton cewa in ka je lahira abin da za ka samu ya fi abin da yake nan duniya. Shi kuma bai da rabo a lahira kwata-kwata. Iya rabonsa wannan duniyar ne. Amma ku Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kun tsaya akan addini, dama da shi kuka zo kuma akan shi kuke rayuwa, har kuke zama wuraren da ake karatu, har kuke sha'awar ganin mai karatu. Ku gode wa Allah fa akan wannan ni'ima ce, sai Allah ya ga dama yake zaɓen ka ka shiga cikin wannan. Ai ba ku kaɗai kuka zo Europe ba. Akwai wanda kun zo da shi amma ya tambaɗe. Akwai wanda ya zo Europe amma ya samu ƙofa ne, dama nema yake yi da zai saki Allah, yanzu ya samu dama ya zo ya manta da Allah. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, Allah ma sai manta da su. Yanzu wannan masallacin ba girmansa na size ba ne, amma girman abin da yake yi ake samarwa shine abin lura. Yanzu ciyaman yake nuna mun programs, weekly programs da ake yi, da naku na maza na karantarwa a masallaci, da na mata, da na yara, da darussa masu amfani na addini. Idan har Allah ya sa irin waɗannan abubuwa tare da kai ake, ai Allah ya gama maka komai. Abin da muke nema yanzu shine abubuwa guda biyu, ko kuma in ce abubuwa guda uku, wanda su ne zan ɗora ku a kansu. Su ne mabuɗanku da cin nasara, yadda za ku mori wannan duniyar da kuka zo nema, sannan ku mori lahira. Wannan abubuwa guda uku su ne kamar haka. Na farko, ku ci gaba da koyon addini, kar ka yadda ka yi addini akan jahilci. Da kuka zo ƙasan nan, kafin ka yi aiki, sai an sa ka kaje ka koyi Spanish. Idan baka koyi language ɗin ba, baka san culture ɗin ba, ba za ka iya mu'amala da su ba, kuma ba za su karɓe ka yadda ya kamata har ya zama sun sa ka a jikinsu har su baka passport ɗinsu ba. Dole sai ka san yarensu, kamar ka ɗauki manual ne na yanayin rayuwarsu. You get adapted to the culture kafin su kuma su karɓe ka. To ta za a yi a ce addini shi kuma ka shigo cikin shi, baka koye shi, ka san shi, ka san culture shi, ka san norms, ka san values, ka san practices, ka san ideologies, ka san beliefs, ka san komai da komai nashi, har kawai sai ka zo Allah ya karɓe ka? Har ba zai yiwu ba. Don Allah kar ku rinka wasa da irin darussa da kuka ga ana yi. Kar ku rinka wasa da ɗan abubuwan da za ku ga da yawa daga cikin kuna cikin groups na social media. Cikin sauƙi kana wurin aiki, kana hanya, za ka riƙa koyon addini. Don Allah ku koyi addini, kar ku yi aiki da jahilci. Ba excuse a wannan zamanin ka zo baka san addini ba. Darussan da malamai suke sawa a nan, akwai abubuwan da in ka ji a waya za ka iya koya, akwai abubuwan da dole sai ka zo gaban malami, saboda in baka gane ba ka tambaya. Malamin da yake from remote yana koyarwa kana saurara, dukkan ku kuna sauraron mu ai. Amma akwai abubuwan da kai kanka inda a gaban lokacin da nake yi kake, da za ka gane fiye da abin da ka gane a waya. Sannan za ka fi haddace abin da kana kallon mutum yana kallon ka kake faɗa, sama da wanda ka ji kawai ba ka gani ba. Duk wanda ka gan shi ya waye a addini, to yana zuwa wuraren da ake koyon addini. Don haka wannan shine challenge na farko a kanku. Don Allah ku riƙa zuwa wurin neman ilimin addini, ku ci gaba da neman fahimtar addini, kar ku yi addini da jahilci. Ku wayayyu ne dukanku. Yanzu kowa daga cikin ku in ya tafi Afirka ya zama abin kallo fa. To amma ka zama baƙauye kuma addini? No, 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 don Allah kar ku zama wannan ko kaɗan. Yadda kuka waye, kuka san duniya, kuka ga abubuwa da yawa wanda sai dai mutum ya riƙa jin labari. Ƙarshen wayewa shine a ce ka zo Europe.
To kuma fa ƙarshen wayewa fa shine ya ce ka san addini. Don ka haɗa waɗannan guda biyun, ka ci duniya kuma za ka ci lahira. In ba haka ba, to za ka yi mummunar asara. Ku koyi ilimin addini, ku riƙa ta'amuli da malamai da na kusa da ku da na nesa, sai zama kuna da wayewa akan addini. Ya zama kowa yana da contact ɗin malam, ta yanda in wani abu ya ɗan ɗaure mishi kai, zai kira shi ya tambaya yaya hukuncin kaza. Kar ka riƙa yin abu da ka sai ka kwaɓa, daga baya ka zo ka ce malam yaya kaza, malam ya gyara maka bayan ka ɓata. Malam ba aikin shi shine in ka ɓata ya gyara ba, ya gyara ne don kar ka ɓata.
Masha Allah.
Abu na biyu bayan neman ilimin addini shine practice ɗin abin da kuka koya. Allah baya son mutum ya sani kuma ya jefar da ya aiki da abin da ya sani. Farkon revelation ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ikra, ka nemi karatu, ka yi karatu. Abu na biyu shine ka yi aiki da abin da ka koya. Ku riƙa zuwa masallatai kuna yin sallah. However far it is, ka taso ka zo masallaci. In ba zai yiwu kullum ka samu sallah biyar a masallaci ba saboda aikinka, saboda nisan ka, saboda waye, kar haka kuma ya zama ka yanke connection da masallaci. Ai wasu daga cikin ku ba nan kusa kusa suke ba, wasu daga cikin sun zo daga nesa ne, saboda kun ɗauka wannan haɗuwa ne na musamman. To ku ɗauka kullum masalla ma abu ne na musamman. A cikin five daily prayers ɗin nan, kullum ya zama za ka samu sallah da at least once, twice za ka zo ka haɗu sahunka tare da mutane ‘yan uwanka, ku yi sallah tare. Wannan yana gina abubuwa da yawa, yana gina community. Mu kuma musulmi, Allah ya ce mu riƙa aiki ne a matsayin as a community, kuma dukkanmu kamar mutum ɗaya ne. Haka Allah yake so ya gan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, kowane mumini kamar gini ne in ka kwatanta shi da ɗan uwansa mumini. Yashuddu ba'dahu ba'da. Kowane gini ai ka san bricks ne da blocks aka hahaɗa, kowane ɗayan aka cire shi ai ginin zai rushe. To kai ma ka zama ka riƙa ji kamar in ka fita to za ka bar gibi wa musulunci. Kuma ko kai waye ne, we need you. Kar ka rena matsayinka, kar ka ce to ai ni na zo kawai in yi sallah ne. No, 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 no. Akwai wani abin da kake tarewa. Ko sawad, adadi kaɗai, number. Ballantana kuma akwai abin da wata ran za ka ba da shawara, akwai taimako za a nema ka bayar. Duk abin da ake na addini a riƙa yi tare da kai, a yi sallah tare da kai. In an nemi taimako da za a kula da masallaci, da za a kula da hidimomin karatu da hidimomin wani, ka sa naka a ciki. Sai zama komai a addini tare da kai ake yi. To sai abu na uku, wanda shine yake cika dukansu, shine zuciyarka. Wato abin da yake connecting tsakaninka da Ubangiji zuciya ne ba. Wannan movement ɗin na gangan jiki ba shi yake connecting da Ubangiji ba. Abin da Allah yake dubawa, how clean is your heart, how sincere is your motive. Allah maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon figonka, surarka, ya kake, fari ne, baki ne, dogo ne, gajere, mace ce, namiji. Allah baya duban wannan duka. Kuma Allah baya duba status ɗinka. Kai ka fito daga gidan sarakuna, wannan ya fito daga gidan talakawa, wannan ya fito daga gidan malamai, wannan ya fito daga gidan masu kuɗi, wannan no, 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 duk wannan ba shine abin da Allah ke wa inna ma yanzuru ila qulubikum. Zuciyarka Allah yake dubawa. Ko ibada kake yi, shi Allah ba zallan ibada yake duba movement ɗinka, ka yi ruku'u, ka tashi, ka yi wane ne, a'a, zuciyarka yake dubawa. Duk ko da shi ya ce a yi abu, lan yanala Allah luhumuha, in kai yanka ba naman ne Allah yake so ba, wala dima'uha, ba jini ne Allah ya dame shi ka zubar da jini ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, ya taqwa take a zuciyarka. Mu mai da hankali da wannan zuciya, ita ce fa komai. Akwai mutanen da Za su shiga aljanna a wurin Allah da kyan zuciyarsu ko ba su taɓa bauta ma Allah ko sau ɗaya ba. Amma duk wanda ya je wa Allah ba zuciya mai kyau, ba zai shiga aljanna ba, duk yadda gangan jikinsa yake da kyau. Da za ka ɗabi duk abin da yake duniyan nan, an ce a kawo sadaka, sai ka tsaya ce duk naka ne, sai ka bayar. Idan zuciyarka ba ta da kyau, Allah ba zai karɓa ba. Da za ka sunkuya ka yi sujada tun ran da ka balaga, baka sake ɗaga kanka ba sai ran da ka mutu, ka yi 100 years, Allah ba zai karɓa ba idan zuciyarka ba ta da kyau. Wannan zuciyar ita ce tafi komi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da 'ya'ya da dukiya ba sa amfani wa kowa sai wanda ya zo da zuciya mai lafiya. Zuciya mai lafiya ita ce zuciyar da take da aƙida mai kyau. Ita ce zuciyar da take da tauhidi mai kyau. Ita ce zuciyar da take da ikhlasi akan aiki. Allah kaɗai take nufi. Ita ce zuciyar da take da yaƙini. Yaƙini shine tabbas da sakankancewa, baya yin shakka akan Allah. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Mu'minai na gaske suna wanda ba sa da shakka, ba su da cast of doubt akan zuciyarsu ko kaɗan akan Ubangiji. Wannan shine abu na mafi muhimmanci, zuciya ɗin nan. Akwai ayyuka da mutum zai yi ta yi, amma duk da suna da kyau kuma aiki ne a zahiri na addini, idan zuciya ba ta da kyau, sai mutum ya je wajen Allah sai sha mamaki, sai ga ashe duk Allah bai karɓa ba. Tunda talk ɗin namu ba mai tsayi ba ne, zan cika mana ne da wata kissa mai taɓa zuciya. Ɗazun nan nake sauraron wani daga cikin manyan malamai yana tuna da wannan kissar. Yanzu sai ta faɗo mun a rai, zan gaya muku, sai ya zama ita ce za ta zama guzurinmu akan ka gane muhimmancin zuciya. Wani cikin malamai a cikin magabata a Iraq ya tashi, baban shi yana da kuɗi, to amma shi sai ya kama hanyar neman ilimi. Sai baban shi ya mutu, bai da wani magaji baban, sai shi kaɗai. Inda ya ci gaba da business da kula da dukiyar baban, da mai yiwuwa dukiyar za ta haɓaka ta ci gaba da zama, sai ci gaba da zama ɗan masu kuɗi. Amma shi sai zama yana sha'awar karatun ilimi na hadisi, sai ya tafi wurin malamai. Sai baban shi ya mutu, ɗan abin da yake da su duka wanda aka bar mishi gado sai suka ƙare wajen neman ilimi, ya sayar da nan ya tafi kaza, ya sayar da nan ya tafi kaza, sai zama bai da komai sai gida ƙwaya ɗaya, ba asset, ba komai. Ya yi aure, sai ya yi family. Yana cikin harkar karatu, sai talauci ya zo ya dame shi, tsananin talauci, ba abincin da za a ci. Talaucin nan sai zo ya kai ga wata rana ya zama ba zai iya haƙuri ba, da shi da matar shi da iyalan shi ba su da abinci. Matar shi ta ce, "Dole fa ka fita fa ka nemo mana wani abu." Sai ya fita, sai je samu wani mai kuɗi, sai ya ce mishi, shi ba zai iya roƙo ya ce a san mun ba. Sai ya ce mishi, "Ina da gidana na sayarwa, ban sani ba ko za ka saya?" Sai ce, "Gidanka? Kana da wani gidan ne banda gida kaza da na sani?" Ya ce, "Eh, shine kaɗai gidana." Ya ce, "To in ka sayar ya za ka yi?" Ce, "Ni dai kawai in sayar dai saboda in samu in biya buƙatar gidana. Ba abinci, kwana nawa ba mu ci abinci ba. We need something to eat and survive." Sai ce, "A'a, yanzu in dai don abinci ne, bari a ɗan baka ɗan na yanzu." Sai ya ɗauko gurasa guda biyu, tsakaninsu an shafa zuma, sai aka haɗe, sai bashi, ya ɗan sa mishi, sai ya ɗauko. Shi ba zai iya ci ba saboda Iyalan shi suna gida suna jin yunwa, sai ya ɗauko yana tafiya, yana sauri ya samu ya je kai musu su samu abin da za su ci. Bawan Allah na yana hanya sai ga wata mai bara tana da ɗan maraya, wata yarinya 'yar marainiya, ta ji yunwa ta galabaita, sai tana kuka, sai tana ta kallon wannan gurasa a hannun shi. Sai wannan matan ta ce, da za ka taimake ni mana kar 'yar marainiya ta ta mutu. Shi kuma fa shi ma yana faman kar iyalan shi su ma su mutu, amma sai tsananin tausayi sai sa kawai sai ce kai, sai tuna da ayar man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba wa Allah bashi Allah ya biya shi. Sai ji aran shi kawai sai ce Allah bari baka bashin wannan. Sai ɗauka sai ya miƙa musu. Yana gani yarinyar nan tana ci tana ci, yana sai fara jin daɗi, sai manta da maganar iyalan shi. Ta ci sai ga shi yanzu alhamdulillah. Sai koma gida, sai je samu iyalin shi. Ta ce, ya baka zo da komai ba? Ce wallahi ki haƙuri, ba a samu ba, ba a samu ba. To ya zamu? Ya ce mata na samu, amma kin ji abin da aka yi. To matan tana da tarbiyya, sai ta ce shi kenan, a sake koma, Allah zai ba mu wani, ka koma. Sai sake komawa. To nan sai ki zuwa wurin mutumin, sai koma kasuwa. Lokacin kaga can yamma ko dare yayi, an tashi a kasuwa. Sai kawai sai sake haɗuwa da the same person wanda ya bashi gurasa. Sai haɗu da shi, sai ce, a'a, kai ya daga ina kake? Ya ce daga gida. Ya ce baka ga mutane ba a gidanka? Ce wasu mutane? Ya ce a abin da ya fito da ni, wasu ne abokan kasuwata, su sun zo garin nan ba su san kowa ba, sai suka tambaye ni kwatance akan suna neman gida, kuma sai na gane cewa gidanka suke nema. Shi yasa ka ga na fito ni ma yanzu ina dawowa na kwatanta musu gidanka. Ba su same ka a gida ba? Ya ce ba su same ni ba. Ya ce to ka koma gida, kana da baki. Sai koma gida. Yana zuwa gida sai je samu abin da ake ce al'ir. Al'ir da Larabci shine kamar a ce tawaga ta kayan raƙuma da kayan laftunsu da kayan business da kayan wane ne, irin dai a ce kaya mai yawa ɗin nan, kamar a ce cargo na shipment na abu mai yawa a ce an kawo. Kawai sai ya dawo gida, sai ya ga kaya, ga dabbobi, ga kayan abinci, ga kayan sutura, ga kayan wacece. Sun zo ana ta packing, ana ta saukewa, ana ta saukewa. Sai ce ku daga ina kuke? Sai suka ce ai an kwatanta mana, mun zo wurinka ne, ai mu daga Khurasan muke. Babanka lokacin yana da arziki, ni yaron shi ne da na aiki a ƙarƙashin shi, sai ya sallame ni. Da ya sallame ni sai ya bani kuma kuɗi, sai ce wannan na baka bashi ne, ka je shi kuma ka je ka ƙara jarinka. Idan ka zo ka cire mun percentage, ka cire mun kaza, ka cire mun kaza, gashi wannan na baka amana. Ya ce ni kuma tun da na tafi ban sake dawowa ba. Shine yanzu na dawo, I made a lot of profit. Na samu arziki, ni na yi arziki na, shine na ware dukiyar babanka. Wannan da kake gani duka kuɗin babanka ne. Kuma baban shi ya mutu bai da magaji ko mutum ɗaya sai shi kaɗai. Shi duk dukiyar babanka ne, na je na yi aiki yanzu shekara kaza, ni na samu arziki. Don haka ga dukiyar babanka, wannan kuma gift ne na kawo maka. Tunda duk da arzikin babanka muka ci arziki. Kuma wannan bawan Allah ya karɓa, ya koma gida. Sai ya fara tunani kuma ya fara kuka, ya ce ka kada fa Wannan abin da na ba da sadaka nan shine Allah ya biya ni a nan duniya, ya zama ban da lada a lahira. Ni kuma saboda Allah na yi, ba saboda duniya ba. Sai ya manta da daɗin, a madadin ya fara jin daɗi yanzu duniya ta buɗe, amma damuwar shi shine kar fa Allah bai karɓa ba ne. Allah ya bashi kayan shi ya cinye a nan, in ya je lahira bai da komai. To sai hankalin shi bai gama kwanciya ba akan ba zai ci kuɗin ba tukunna. Ya ce, "Allah, ka nuna mun menene fate ɗin wannan abu." Kawai sai ya bacci, sai ya mafarki, sai ga kamar gashi nan a filin tashin kiyama. Sai aka kawo ayyukan shi, aka jera ayyukan shi, aka jera ayyukan shi da munana da kyawawa. Da aka gama sai ga sun yi balance. Kaga ba zai je aljanna ba kenan, sai dai je Ashabul Araf, saboda da ayyukan shi mummuna da ayyukan shi kyakkyawa sun zama daidai da daidai. Sai aka ce wa mala'iku, "Ina sauran aikin shi?" Sai suka ce aikin shi na laifi babu wani, sun ƙare, bai da wani laifi, ga suna. Aikin lada kuma iya wanda aka bamu mu ajiye, ga suna wanda muka rubuta. Sai Allah ya ce, "To akwai saura ɗaya, ni ne na ajiye da kaina." Sai aka kawo gurasa ɗin nan. Wannan gurasar kawai sai aka ɗora, ana ɗorawa kawai sai mizani ya tashi, sauran laifukan shi duk sai suka watse kawai. Sai aka ce, "Ka je aljanna." To shine sai ya ce bari ya bincika haka ya gani, tunda ka san ai a lahira akwai transparency. Yana so ya duba ya ga me ya faru ne. In ya ɗaga sallolin shi sai ya gani ga sallah amma akwai ƙura. Ai a cikin sallar ka akwai wani lokaci shaiɗan yana zuwa yana sa maka ka riƙa jin kana karatu mai daɗi, ya sa maka riya, ko kai ne liman ka yi kaza. Ina azumi? Aka dubi azumi, aka ce a cikin azumi ai ana samun kurakurai na sha'awar zuciya a ciki. Ina kaza, duk abin da, ina malantanka, duk wa'azin da ya ta yi da karatun da ya ta yi, sai aka ce a ciki akwai rabon shaiɗan na kaza, a ciki akwai kaza a ciki. Shi yasa kaga sun yi low, ga aikin da yawa amma sun yi low, sai suka zama daidai da laifinka, saboda shaiɗan rabon shi an yi ta cirewa a ciki. Wannan gurasa ita ce wanda purely saboda Allah, shi ba rabon shaiɗan ko ɗaya a ciki, saboda tsantsan zuciya ka yi. Wannan connection da ka samu da Ubangiji lokacin da kake bayarwa, yanzu shine abin da aka duba, shi yasa ya ɗaga. Yanzu a sanadiyar wannan gurasan ne za ka samu aljanna. Sai ya farka, kaga yanzu an samu damar da za a ci wannan arzikin saboda Allah. To wannan na faɗa ne saboda ku gane idan Allah zai biya ka akan aikin zuciya, zai biya ka tun a duniya, kuma duk abin da Allah ya baka a duniya bonus ne. Asalin lada na gaske, the ultimate reward, sai bayan ka mutu za ka samu a wurin Allah. Ko ba komai wannan ya nuna mana yadda muhimmancin aikin zuciya yake, shine Allah yake dubawa. Mu tsarkake zukatanmu, duk abin da za ka yi na addini ka yi saboda Allah tsantsa. Kuma ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ƙarshen abin da za ka gaya wa Allah shine wannan abin da gaske saboda kai na yi. To shi kuma Allah idan ka mishi gaskiya, Allah shi ma zai maka gaskiya. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu. Allah ya tsarkake zukatanmu. Allah ya gafarta kurakuranmu. Wanda muka faɗa ya zama daidai ne, Allah ya sa mu gane kuma mu yi aiki da shi. Wanda ya zama kuskure ne, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar.
Bismillah.